A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Abubakar Lawal Triumph, mutumin da ya ɗora ma kansa suka da ƙarya da ƙage da sharri gare mu mu 'yan Shi'a. In ba mu manta ba, magana ta kai mu zuwa ga batun da ya yi a kan auren mutu'a, wadda a zaman da ya gabata ya ƙalubalance mu mu 'yan Shi'a da abu guda biyu. Abu na farko, in mutu'a halal ne mu ba da 'ya'yanmu a yi auren mutu'an da su. Na biyu, mu faɗa masa 'ya'yan Imam Ali da Imam Hassan da Imam Husaini da suka haifa a mutu'a, kamar yadda muka ji kuma kamar yadda za mu sake dannawa yanzu ku sake ji.
Mun sha ƙalubalantar 'yan Shi'a, in mutu'a halacce ku ba da 'ya'yanku a yi. In mutu'a halacce ku gaya mana 'ya'yan Sayyidina Ali na mutu'a. Ku gaya mana 'ya'yan Sayyidina Hassan na mutu'a, ku gaya mana 'ya'yan Sayyidina Husaini na mutu'a. Ai shi abin kirki daga wa ake fara gani? Daga manya.
To a ci gaba da ba da Abubakar Lawal Triumph Kano amsa, nake cewa, ka manta da in kun tashi sukar mu irin yadda kuke kiranmu da 'ya'yan mutu'a? To idan har mu da gaske ne 'ya'yan mutu'an ne, kaga kenan ana badawa ana yi kenan. In kuma ba haka ba ne, ƙage ne da sharri kamar yadda kuka saba, to sai in ce alhamdulillah, halinku yana daɗa bayyana, duniya tana daɗa sanin ku su waye. Sannan batun kawo 'ya'yan Imam Ali da 'ya'yan Imam Hassan da 'ya'yan Imam Husaini da aka haifa ta hanyar mutu'a, sai in ce wannan tambaya da ka yi tambaya ce ta wadda ya gaza, domin zai yiwu ka san abu halal ne amma baka ma aikata ba. Ba ana maganan aikatawa ba ne, ana maganan halascinsa ne a matakin farko. Sannan ni a nan garin Bauchi na ji wani babban malami naku na salafiya lokacin da ake rikicin cin doki, ya ce shi ba zai ci doki ba don yana ƙyamar doki, amma fa a wurinsa doki halal ne, tunda akwai waɗanda suka ci a zamanin manzo. Haka ya faɗa. To a nan tunda ya ce yana ƙyaman abin da aka ci a zamanin manzo, meye hukuncinsa? Amma ko ba komi in an tashi magana za a ce a wurinsa dai ko da bai ci ba, a wurinsa halal ne. To haka al'amarin yake, mu a wurinmu mun yi mutu'a ba mu yi mutu'a ba, a wurinmu halal ne. Domin ba mutu'a ba, auren da'imi ma yanayi yana iya sa mutum ya zamo bai yi ba, kamar yadda Annabi Isa bai yi aure ba, kamar yadda Ibnu Taimiyya naku bai yi aure ba. Rashin aikatawan yana nuna cewa bai yarda da abun ba kenan. Da yanzu har kake tambayar mu ina 'ya'yan Imam Ali da 'ya'yan Imam Hassan da Husaini wadda suka aikata mutu'a suka same su. Kenan yanzu idan har ba a kawo 'ya'yansu ba, kenan kana nufin a wurinsu haram kenan? Sai mu ce maka a'a. Ibnu Taimiyya da bai yi aure ba, ba yana nufin aure a wurinsa haram ba ne. Annabi Isa da bai yi aure ba, ba yana nufin aure a wurinsa haramun ba ne. Rashin aikata abu baya nuna ka ɗauki abin haram, balle ka ce ina gun da Imam Ali da Imam Hassan da Imam Husaini suka aikata? Almuhimmu, babu wurin da suka ce haram ne aikatawa. In kuma akwai, sai in ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sannan ko ka manta ne, kai kanka ka tabbatar da a farkon musulunci an yi auren mutu'an nan fa, kamar yadda ka nuna.
To a irin wannan yanayi da ka yi zina, zunzurutun zina, to gwanda mutu'a, wanda ita ma zina ce an taɓa halatta irin ta kai a da.
To a farkon musuluncin da Annabi ya ba da rukusa a yi, shi ya aikata ne? Kaga ai umarni kawai ya ba da, ya ce an muku rukusa ku yi. To yanzu idan wani ya zo ya tambaye ka ya ce a'a, sai ka kawo masa gun da Annabi ya yi kafin ya yarda cewa annabin ya ce a yi. Wani amsa za ka bashi? Dole ka dawo ka bashi irin amsar da muke baka cewa a'a, sunna fa ko da Annabi bai aikata abu ba, in ya yi magana to ya wadatar, ko kuma in ya tabbatar to ya wadatar, in kuma ya aikata nurun ala nur. Wannan shine ake fitar da hukunce-hukunce, ba ana yin hukunce-hukunce da molonka ba ne. Abin mamaki, kamar baka karanci usulul fiqh ba. Waɗannan abubuwan da ka karanta zai yi wuya kai irin waɗannan maganganu. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.